Ɗan uwa, in dai arziki kake so a rayuwa, to kada ka wuce wannan sirri mai albarka, zai matuƙar amfanar ka. Ina ba da wannan sirri ne fi sabilillahi, saboda Allah, kuma ga 'yan uwa waɗanda 'yan uwa suke fama da rayuwa, kowa ya tsira da abin da zai tsira da shi. Wato akwai sirrin da nake bayarwa wanda mutane kawai suna wasa da shi, suna ganin ko kamar sirri ne wanda sai a hankali, amma ka jarraba malam. Za ka samu lokaci wanda ya dace, za ka nutsu. Kuma shi wannan sirri ba ruwan shi da wai kai wai jikin ka wai da jifa ko a jefe kake kai. In dutsuna sun cika gidanku saboda jifan da mutane suke yi maka, misali ne, ina nufin sihiri ko me a jikinka, wannan sirrin ka yi shi sai ya kama da sunan Allah. Akwai sunan Allah As-Samadu, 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 shi za ka karanta kafa 450. As-Samadu, As-Samadu, kafa 450. Malam, kuma shi wannan gaya da sirri, ko kana tafiya ko kana da kai ko a me za ka iya ci, amma an fi so ka samu guri ka zauna, in son samu ma ka yi da ka. Bayan ka karanta wannan sunan Allah As-Samadu 450, inda daddare ne sai ka bari da safe, sai ka yi sadaka da gyaɗa mai gishiri. In ma jiƙa ta za a yi, ɗanyen gyaɗa za a jiƙa, kai ka sani. In ma wanda ba za ka siya, akwai wata gyaɗa da ake cewa mandawa, wata wanda ana soya ta da gishiri da toka, za ka ga ta fara, yara suna yawo da ita. Ko ita na 200 ka siya ka yi sadaka, ko ka jiƙa gyaɗa ka zuba gishiri. Yau wannan sirrin wallahi kar a yi wasa da shi, kar a yi wasa da shi ɗan uwa, za a amfana. Kuma a wannan satin ya danganta daga yanayin samun ka. Idan kai samun ka a cikin sati 10,000 ne, to malam ka roƙi 100,000 a cikin wannan satin, za ka yi mamaki. Idan kai samun ka miliyan 1 ne a sati, malam wallahi za a yi mamaki. Kuma kawai kar ku roƙi abu kaɗan. Kuma kuɗi wannan na ɓangaren kuɗi ne, kar a roƙi abu kaɗan, wallahi za a yi mamaki na gaske.